Akwai hannun wasu daga ƙasashen waje wajen taimakawa ta'addanci a Najeriya, cewar Daniel Bwala. Femi Gbajabiamila ya bayyana a gaban ICPC kan binciken hukumar bogi ta gwamnatin tarayya. ICPC ta gano ma'aikatan bogi guda 908 yayin da gwamnati ta yi asarar albashin fiye da naira miliyan 900. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga labaran PAP. Sunana Badiya Abu Gidado. Kuma a tare da ni akwai baƙonmu da zai mana sharhi akan rahotannin da za mu kalla. Baƙon namu a wannan makon shine Alhaji Ahmad Sajo, tsohon kwamishinan yaɗa labarai a jihar Adamawa. Ku biyo mu. A wannan makon ne mai baiwa shugaba Bola Tinubu shawara na musamman kan sadarwa da manufofin gwamnati, wato Daniel Bwala, ya ce akwai sa hannun wasu ƙasashen waje wajen rura wutar matsalar tsaro a Najeriya. Da yake jawabi a wani shiri mai suna The Link Up Podcast, Bwala ya ce ta'addanci da ke ƙasashen yankin Sahel waɗanda ke makwabtaka da Najeriya na daga cikin manyan abubuwan da ke ƙara ta'azzara matsalar tsaro, inda ya ce 'yan ta'adda kan kai hare-hare a Najeriya sannan su tsallaka kan iyaka. Ya kuma ce a lokuta da dama sojoji sun kama wasu baƙin haure tare da mambobin Boko Haram, lamarin da ya ce na nuna akwai sa hannun ƙasashen waje da ke taimakawa wajen ci gaba da rikicin. Sai dai ya ce hukumomin soji ba sa bayyana ƙasashen da waɗanda aka kama suka fito saboda dalilan tsaro. Barka da zuwa Alhaji Sajo filinmu na labaran PAP. To, yanzu ka ji abin da Bwala ya ce. Menene za ka iya fiɗi game da abubuwan duk da ya faɗa?
To, ya yi dai wasu maganganu har da faɗin cewa akwai mutane daga ƙasashen waje waɗanda suke tallafawa 'yan ta'adda da suke Najeriya. Ni da na ga kamar ya makara, domin da daɗewa muke wannan maganan, kuma duk wanda ya san harkar nan ta ta'addanci a Najeriya, musamman mu da muka fito daga arewa maso gabas, ai mun daɗe da sanin cewa akwai 'yan ƙasashen waje da suke taimakawa wajen ba wa shugabannin ta'addanci shawarwari, wajen taimaka musu wajen horar da su wajen yin aiki da makamai, wajen horar da su yin aiki da na'urori na zamani, da yadda ake sarrafa bama-bamai, da yadda ake amfani da wannan kafofin nan na zamani, wato intanet da sauransu. Ai mun daɗe muna faɗin wannan, kuma duk wanda yake wannan wurin ya sani. Akwai lokacin da ma jami'anmu suke zuwa suna samun mutane wadda suke daga Turai, ko kwanan nan an sami wani Bafalistine da mutumin Morocco da wani mutum wadda suka saje asalinsa, aka ce ba a gane asalinsa ba, amma kuma ni ban yadda ba, na san cewa sajewa aka yi.
A wannan makon mutane uku daga cikin ɗaliban kwalejin tarayya ta fasaha da ke Monguno sun rasu bayan da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun kai hari a matsugunninsu na wucin gadi da ke Monguno a jihar Borno. Harin, wanda ya faru da misalin ƙarfe 1:30 na daren Lahadi da ta gabata, ya kasance da nufin yin garkuwa da ɗaliban da ke zaune a kwalejin 'yan mata ta tarayya, wanda ake amfani da ita a matsayin masaukin wucin gadi. Sai dai dakarun Operation Haɗin Kai tare da jami'an Mopol sun daƙile harin tare da ceto ɗalibai 46. Sojoji sun ce ba a yi garkuwa da ɗalibi ko guda ba, yayin da ake ci gaba da farautar maharan da kuma waɗanda ake zargin sun taimaka musu. A wani labarin kuma, ɗaya daga cikin malaman makarantar da aka sako bayan shafe kwanaki 56 a hannun masu garkuwa da mutane a jihar Oyo, ya ce masu garkuwa ne suka sake su kafin jami'an tsaro su iso, saɓanin bayanin gwamnatin tarayya da ke cewa jami'an tsaro ne suka ceto su. Idan masu kallo za su iya tunawa, gwamnatin tarayya ta ce ceto ɗalibai da malaman ta yi daga hannun masu garkuwa da su. Amma fitowar wannan labari ya ƙara sanya shakku a zukatan al'umma kan labarin da za su ɗauka. A labarinmu na biyu kuma shine sojoji sun kare Ɗalibai daga harin 'yan ISWAP wanda suka yi yunƙurin sacewa.
Haka dai.
A Oyo kuma ɗaya daga cikin malaman ya ce ba jami'ai ne suka ceto su ba, 'yan ta'adda ne suka sake su. Ya kake ganin wannan abin, me za ka kuma ce kan shi?
Ai da kin kira sunan ISWAP, ai kin kawo al'amarin wata ƙungiya da take da ƙasashen waje.
Ok, tana da alaƙa da ƙasashen waje kenan?
ISWAP ma'anarsa a turanci shine Islamic State West Africa Province. Province ne, wato jiha ce ta Islamic State, ISIS. Yadda suke yin al'amuransu, a turanci za mu ce operations, operational mode na ISWAP ko ISIS daban yake da na Alka'ida. Wayanda suka je suka saci ɗalibai a Oyo, ainihin ƙungiya ce da ke da alaƙa da Alƙa'ida, wato Ansaru. Ansaru, don abin yadda muka san cewa Ansaru ne suke da hannu a nan, a cikin abubuwan da su wa'annan da suka kama ɗalibai, suka yi garkuwa da ɗalibai a Oyo, ai sun nemi a sake wasu daga cikin shugabannin Ansaru da suke tsare. Ni ina gani yana iya yiwuwa, kamar yadda malamin nan ya faɗa, yana iya yiwuwa an yi yarjejeniya, yana kuma iya yiwuwa ba a yi ba. To amma ko da an yi ko ba a yi ba, muna da shaida guda ɗaya. Mutanen nan da aka ce a cikin yarjejeniya a sake su, ba a sake su ba.
A ranar Asabar ɗin da ta gabata, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, Alhaji Atiku Abubakar, ya zargi gwamnatin shugaba Bola Tinubu da almubazzaranci wajen tafiyar da kuɗaɗen gwamnati, sakamakon zargin maimaita ware sama da naira biliyan 210 a cikin kasafin kuɗin shekarar 2026. Atiku ya ce wannan zargi na nuna gazawa wajen tafiyar da dukiyar al'umma tare da raunana amincewa da sauye-sauyen tattalin arzikin da gwamnati ke aiwatarwa. Ya kuma yi kira ga Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta gudanar da cikakken bincike kan kasafin kuɗin, tare da gano waɗanda ke da sa hannu a lamarin da kuma ƙwato duk wani kuɗi da aka ware ba bisa ƙa'ida ba. Shi kuma Sanata Tahir Monguno ya soki gwamnatin tarayya ne akan jinkirin aiwatar da kasafin kuɗi duk da ƙaruwar kuɗaɗen shiga da hukumomin gwamnati suka ce sun samu. Ya yi wannan jawabin ne a wani zama da suka yi da ministan kuɗi da sauran masu ruwa da tsaki a fannin tattalin arzikin ƙasa. Ya ce rashin aiwatar da dokar kasafin kuɗi karya doka ne. Sanata Monguno ya nuna damuwar cewa har yanzu ba a kammala aiwatar da kasafin kuɗin 2025 ba, yayin da aiwatar da na 2026 ma bai fara yadda ya kamata ba. Duk da cewa hukumomin tsaro na fuskantar ƙalubalen rashin kuɗaɗen ayyukansu. A martaninsa, ministan kuɗi Taiwo Oyedele ya ce ƙaruwar kuɗaɗen shiga baya kawar da giɓin kuɗaɗen da gwamnati ke fuskanta. Ya kuma bayyana cewa ƙaruwa a bashin gwamnati ya samo asali ne galibi daga faɗuwar darajar naira da sake tsara biyan basussuka. To ga wasu labaran kuma. Atiku cewa ya yi an ware wani kuɗi daga cikin kasafin kuɗi har aƙalla naira biliyan 210. Wannan magana kana ganin haka take?
To, kin san abin da ya faru kwanan baya da aka samu wata ma'aikata ta bugi a faɗin gwamnati. An samu ma'aikata ta bugi har ma an sa mata kaso a cikin kasafin kuɗin Najeriya, bayan kuma halattarta ma ba a amince da shi ba. To wannan ya ɓangaro kwaɗayi ko kuma neman dalili ga al'umma su bincike kaco gaba ɗayan kasafin kuɗin Najeriya, su duba ko akwai wuraren da aka ɓoɓɓoye wasu kuɗaɗe na ƙarya ko na wadda ba daidai ba. To, ana tafi da wa'annan abubuwan tunda shi kasafin kuɗi abu ne wanda yake a bayyane.
In ka je ma manhaja ta Majalisar Tarayya, National Assembly, ka je za ka ga kasafin kuɗin na nan, za ka iya bi daki-daki. Har ma nan ne aka buɗe aka samu aka ce akwai mazaɓan mataimakin shugaban majalisar tarayya ko majalisar wakilai, mataimakinsa, an ce an samu wasu kuɗaɗe wadda za a saya wa coci-coci gangunan kiɗa. Aka ce masa biliyan 1 da wani abu, ya ce a'a, shi fa abin da ya sani shine miliyan 875 ne ko da wani abu, bai san yadda aka yi kuɗin ya kai ga biliyan 1 da wani abu. To akwai ire-iren wannan cushe-cushe da suke yi a cikin kasafin kuɗi. Yana iya yiwuwa an gani, yana iya yiwuwa kuma tunda abokan adawa ne sun samu wani rami ko ƙofa ko kafa wadda za su ci mutuncin gwamnati a kan tunda an samu kuskure a ɗaya wuri ɗaya ko wuri biyu a cikin kasafi, sai su ce to ai kuskure ma na da yawa fiye da haka.
To shi kuma Sanatar Monguno ya soki gwamnati ne akan jinkirin aiwatar da kasafin kuɗi. Me yasa gwamnati take kasa bin kasafin da ita ta aiwatar?
To, dalilan guda biyu ne. Na farko shine shi kasafin kuɗi ƙuduri ne. Ba ana ƙudurtawa ne, ba wai ana cewa akwai kuɗin a ƙasa bari mu kasafta shi mu san yadda za a raba shi ba, a'a, ƙuduri ne. Muna kyautata zato ko muna da niyya za mu samu kuɗi kaza, in mun samu kuɗi kaza za mu kashe shi ta hanya kaza. Ƙuduri ne. Ba wai ga su nan suna zaune in an yi shi kenan sai a ɗauka a bayar ba. To wani lokaci ana iya ƙudurtawa sai ya ƙi faruwa yadda yake. Kukan da wannan senata ya yi yana da gaskiya. Ya kamata mu fara ƙudurtawa akan abin da za mu iya amfani da shi. Mun san a ƙuduri dai za a iya samun kaza daga wuri kaza, kuma an samu kaza ga abin da za a yi amfani da shi. Don haka kar ya zamana abin da muka ƙudurta da abin da muka sake wa al'umma sai hukumomi sai amfani da shi akwai tsaiko mai yawa har ya kai ga ƙasa ta kasa ci gaba.
Labaran na zuwa muku daga tashar PAP Hausa tare da ni Badiya Abu Gidado. Za ku iya kallon shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. A labarinmu na gaba, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, ya amsa gayyatar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato ICPC, inda ya ba da bayani kan binciken da ake yi game da zargin kafa hukumar bunƙasa zuba jari ta ƙasa, PFIPC, ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar ICPC ta bayyana cewa an gayyaci Gbajabiamila ne domin amsa tambayoyi, ba kama shi aka yi ba, kamar yadda wasu rahotanni suka nuna. A wani ɓangare na binciken, shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya, wato Head of Service, ta ce bata taɓa warewa PFIPC office ko ma'aikata ba. Haka kuma, Babban Bankin Najeriya CBN ya shaida wa Majalisar Wakilai cewa ya buɗe wa PFIPC asusun kuɗaɗen waje guda biyu, bisa umarnin da ya samu daga ofishin Akanta Janar na Tarayya. Gbajabiamila ya amsa gayyatar shi ICPC kan wannan hukumar ta bogi, wato PFIPC. To tambaya a nan ita ce, ya kake kallon wannan abun?
To, alal hakika tilas ne ya ansa wannan tambaya. Domin shi wadda ya shugabanci wannan hukuma ta bugi, wadda ya yi ganin damansa ya ba da kalarsa ya da abin da ya ga dama yana amfani da wannan suna wannan bugi, yana yawo ne da takarda da ta ce shi hadimin shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila shi ya bashi wannan takarda ta naɗinsa ga wannan hukuma ta bugi Har ta ba shi wannan kafa ya yi da abubuwan da ya yi. Don haka babu bincike da za a yi da ba za a saurari shi Gbajabiamila ba. Hujja ko shine a saurare shi a ji, don zargin guda biyu ya masa, guda uku, zargi uku ya masa. Ya zarge shi da shi ya naɗa shi wannan mukami.
Na farko.
Da farko ya zarge shi da cewa ya karɓi kuɗi naira miliyan 400 akan sun yi yarjejeniya, sun yi kasuwanci ne da wannan mukami akan miliyan 600, amma ya ba da 400, saura 200. Ya sake zarginsa da cewa kuɗaɗen da za a bayar na ayyukan yau da kullum a wannan hukuma, kashi 40 ko fiye da haka zai bashi shi Gbajabiamila, sannan ya amfani da abin da ya rage wajen gudanar da hukuma. Wa'annan zarge-zarge guda uku duka suna da nauyi. Kuma ya ƙara ma da wani zargi mai muni inda yake faɗin cewa shi bai yi ido huɗu da Gbajabiamila ba, ba su yi zaman keke da keke ba, a'a, akwai wani wanda an kasa shi wadda ya zama shi ne ɗan kamisho da ke tsakaninsu.
Kamar middleman kenan.
Yawwa, to shi wannan ɗan sambon wanda shi ke karɓan kuɗi a wajen shi shugaban wannan, ya kai wa Gbajabiamila, kuma ya karɓo takarda daga wajen Gbaja ya kawo ma wannan. To shi wannan an ce ma Allah ya mai rasuwa a ɗakin wani hotel inda aka yi gobara har ya rasu. To har yanzu da nake magana da ke ɗin nan, babu wadda ya fidda labari na wannan gobarar ko na mutuwar mutum a hotel a wani ma lokaci da ya jibinci wannan lokaci da ake magana a kai. Don haka wayannan abubuwa da suka shige wa al'umma duhu. Duka huɗu kuma akwai sunan shi Gbajabiamila a ciki. To kaga ya dace a kira shi, a zauna da shi, a ji nasa bahasi.
To, a wani labari mai ban mamaki, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato ICPC, ta ce ta gano ma'aikatan bogi guda 908 a ma'aikatu, hukumomi da cibiyoyin gwamnatin tarayya guda 50. Shugaban hukumar, Musa Adamu Aliyu SAN, ya ce binciken ya kuma kai ga gano biyan albashin bogi da ya kai kusan naira miliyan 942, wanda ake zargi an karkatar da su ba bisa ƙa'ida ba. A cewarsa, rundunar 'yan sandar Najeriya ce ta fi yawan sunayen ma'aikatan bogi, inda aka gano sunaye guda 570. Sai hukumar kula da albarkatun ruwa ta ƙasa da ke da guda 80, yayin da ma'aikatar ayyuka ta tarayya ta samu guda 56. ICPC ta ce binciken, wanda aka fara tun shekarar 2024, na ci gaba domin gano duk masu hannu a badakalar tare da ɗaukar matakin doka a kansu. To, hukumar ICPC ta gano aƙalla ma'aikatan bogi guda 908 da kuma albashi kusan naira biliyan 1. Wannan ba abun kunya ne ba a ƙasar nan?
To, tambaya da zan miki tsakani da Allah, akwai ma wani abin kunya a ƙasar nan? Wallahi, kaga da a Najeriya, musamman mu a nan arewa, babban mutum na cin abinci kamar yadda manya ke ci. Amma yanzu manya sun koma cin abinci irin na yara.
Kamar yaya?
Fassara. To, babban mutum ka sa shi a ɗaki, in ya ci abinci zai ci abinci ya gama ya goge bakinsa ya fita, wallahi ba in ba ya gaya miki ya ci abinci ba, ba za ki sani ba. Amma yaro, ko ke yanzu in ƴaƴanki za su ci abinci sai kin tuɓe musu kaya kar su ɓata. Da bakin da fuskan da rigan duk za ka gani. To haka muka koma yanzu. Da idan mutum ya saci kuɗi yana muku-muku, yana ɓoɓɓoyewa, ya yi in ma gini zai yi a hankali, in ma wani abu mota zai hau ma zai yi a hankali, zai nemi wata mota daidai da wadda za a iya cewa ko albashinsa ko wani abu ne ya saya masa da ko bashi ya ciwo a banki. To yanzu idan mutum ya yi sata zai fito ne ƙarara yana nuna maka cewa ni ɓarawo ne.
Na saci kuɗi. Zai gina gida wadda babu irinta, zai sayi mota wadda kai ka sani duka tarihin zuriyarsa gaba ɗaya, in ka tara dukkan ma'aikata da suke zuriyarsa, ka tara kuɗaɗen da suka tara shekara 10 ba zai saya masa ba, amma zai saya yana yawo da ita, kuma ba a masa komai. In dai ba za a yi hukunta mai laifi ba, sai dai kawai a gaya mana cewa an kama laifi ko an bankaɗo wata badakala, amma babu sunan wanda ya yi wannan badakalan, babu ba zuwa gaban hukuma, ba zuwa gidan kaso. To wallahi kawai an dai yi magana, in suna neman tafi ne mu tafa musu, ICPC sun yi ƙoƙari, shikenan magana ta mutu a nan. Ba hukumar 'yan sandan ne kwanan nan 'yan sanda guda huɗu suka tare shugaban ICPC suka sashi da ƙarfi da yaji ya tafi wajen POS ya zaro kuɗi ya mika musu ba?
Allah sauwaƙe. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin labaran PAP. Mun gode da wannan sharhi da ka bamu.
To, Ni ne da godiya jama'a.
Allah saka da alheri.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Muna matuƙar godiya ga baƙonmu na wannan makon, wato Alhaji Ahmed Sajo, da ya ba mu lokacinsa muka kalli waɗannan rahotanni. Shirin labaran PAP zai sake dawo muku a mako mai zuwa a ranar Asabar a tashar YouTube ɗinmu ta PAP Hausa da kuma sauran shafukanmu na sada zumunta. Adireshin dai shine @PAPHausa. Sannan za ku iya sake kallon wannan shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. A huta lafiya, Allah ya albarkace mu kuma Allah ya albarkaci Najeriya. Sai wani makon.